من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da yammacin 9 ga watan Jumada al'akir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan babban masallaci na Masjidil Umma mai tarin albarka don ci gaba da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya. Alhamdulillah, wannan shine karatu na 47 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. A mun tsaya a na'am, to na 48 ne, to wannan karatu na 48, afwan.
Muryar ta ragu ko ta ƙaru?
A
Muryar ta ragu ko ta ƙaru? Ta ragu?
mun tsaya a inda malam yake ce mana a wa hadha al-adadu sharrun fil ibtida'i la fi dawami, fa idan faddu min kalfi al-imami wa baqiya minhum 12 li salamihi sahat wa illa fala. Amma kuma makamar bayanin ba zai yi daɗi ba, dole sai mun ɗan dawo baya kaɗan, sai mu ɗauki karatun daga inda malam yake ce mana asani aljama'atu wa hiya ghairu mahduda. A Bismillahir rahmanir rahim. Asani aljama'atu wa hiya ghairu mahduda. Malam ya ce na biyu, jama'a da za su halarci sallar juma'a din. Amma malam ya ce mana wa hiya ghairu mahduda, ita wannan jama'a ba musu iyaka ba, bi adadin makasusin, da wani adadi keɓantacce. Ma'ana ba a ware wasu mutane adadi wanda za a ce idan misali sun kai miliyan 2 ko 100,000 ko 200,000, shikenan idan sun wuce haka duk wanda ya ƙaru akan haka sallar juma'a sa ba ta yi ba. A an tabbatar da cewa jama'a duk yawansu babu iyaka, duk yawansu in jama'a duniya ne ma za su haɗu bai ɗaya gaba ɗaya a ƙarƙashin limami ɗaya, dukkan ya ja su sallah, kowa ya yi sallah, sallarsa ta yi. Sai ce walakin la tujzu min hasalasa, idan kuma ta ɓangaren ƙasa ne, malam ya ce mana to a ƙaranci kuma ba a yawa ba, a ƙarancin yawa ɗin. Ta sama adadin babu iyaka, ta ƙasa kuma akwai iyaka.
Na'am.
Iyaka ta ƙasa shine ya ce la tujzu min hasalasa, mutum uku ba za su isar ba, ba zai yi a fara sallar juma'a da mutum uku ba, walal arba'a ko mutum huɗu, wa ma fi ma'ana zalika, da abin da ke cikin ma'anar haka, wanda a sati da ya gabata mun ce mai sharhin littafin ya ce a abin da yake cikin ma'anar haka shine kamar mutum biyar da mutum shida da mutum 10 har mutum 11, dukkansu bai halatta Su zama da su kawai za a yi sallar juma'a ba, dole sai adadin ya wuce haka. Malam ya ce mana balla budda an yakunu adada ta taqarra bihim qaryatan. Yace la budda an takunu adada, ba makawa su kasance wani adadi ne wanda alƙariya take tabbata da su. Ma'ana wannan gari da aka buɗe sallar juma'a ba makawa su zama suna tabbatuwa a wannan garin, suna zaune a wannan garin, ba sa fita, mafi yawansu a ce ba sa gari. Misali shine idan aka ce ga misali a ce a buɗe sallar juma'a a gari, idan an fara an buɗe masallacin juma'a, idan jama'ar na garin ba duka 'yan garin ba ne, kun ga duran da wani masifa ko wata fitina ta faru da za ta iya hana 'yan wancan garin da aka haɗa da su aka buɗe su shigo, kun ga an samu matsala. To amma idan har ya zama adadin jama'ar da suke gurin adadi ne wanda su da kansu sun isu, ba sai an haɗo da wasunsu ba, to ko da wa'yancan jama'a sun shigo ko da ba su shigo ba, babu matsala kuma babu damuwa. Don haka malam ya ce mana ba makawa su kasance duka mazauna garin ne, ba wai suna shigowa ba ne su haɗu da 'yan garin a yi sallah. Sai ce mana kuma mustagnina an gairi, malam ya ce mana wadatattu ne daga wasunsu. Abinda yake nufi da wadatattu daga wasunsu, kada ya zama wa'annan mutane da suke cikin wannan gari su zama duk abin rayuwa ba su da shi sai sun dogara da wani. Shine muka ba da misali kamar a ce garin babu makera. Kun ga idan babu makera, ai abubuwa da yawa na kayan aikin gona ba za su zama suna kera nasu ba, sai dai su je su karɓo daga wani guri. Bayan haka, kamar a ce garin ya zama babu gurin da za a niƙa musu abinci, ko babu gurin da za a surfa musu abinci a niƙa abincin ya zama abinci. Kun ga wannan idan aka ce he sun tafi wani gari sun nemo, idan har sai sun tafi wani gari sun nemo ne, me zai faru? Randa wani abu ya hana su su isa wancan garin, za su rayu? Ba za su rayu ba. Kenan ya nuna in za a rayu ma cikin wahala za a rayu, to ai ba su zama wadatattu ne da kawunansu ba. Ma'ana har yanzu suna dogara da wasu ne, ba sun dogara da kafafunsu ba ne. Bayan haka, kamar yanzu a ce gari da ake zanne, kun ga duk garin da ba su da kasuwa, ai ba na tsammanin wannan garin ya girma. To a ce kamar misali ba masu da kasuwa, ba sai kasuwa irin babbar kasuwa ta garinmu nan ba, a'a, kawai a ce ba su da kasuwa da jama'a suke zuwa su haɗu. Kun san duk inda aka ce babu kasuwa, to akwai abubuwa da yawa da ko kun so ku samu abun ba zai samu ba sai kun fita. Amma idan aka ce ana zuwa a haɗu a ci kasuwa a garin, in Allah ya yarda duk abin da kuke buƙata za a kawo shi garin a ci kasuwa a fita. To abubuwa dai da yawa da suke nuna imarar gari, cewa gari ya rayu, gari ya kafu da ƙafarsa, dukka ya zama garin yana da su. Da idan an samu wannan, shine suka zama mustagni da an gairihim, wadatattu ne bisa kawunansu. Aminina ala anfusihim, malam ya ce kuma su zama amintattu ne bisa kawunansu, ma'ana dukkan waƙa'i, wasu abubuwa da za su afko wanda ba masu daɗi ba, ya zama adadinsu da yawansu ya kai ya iya kare su daga wannan matsala.
Kun san akwai garin da mutum biyu ko uku ko biyar in suka riko makami duk sai su kori kowa a garin. Musamman ma irin yanzu da aka samu wani kayan fada mai sauƙin kisa kamar bindiga, sai kaga kafi ƙarfin mutum ma amma ya sa ka gaba yana tura ka yin da su saboda kana tsoron wai kar ya harbe ka. Ko ba haka ba ne? Da kun ga a sau da yawa idan har ya zama mutane da suke kafa a gari, kun ga a tsari zai zama makami irin na kare kai don bindiga ɗaya, biyu, uku, ɗan wani adadi kaɗan wanda suke da rijista daga gwamnati ya kamata a samu. Kusan har yanzu wallahi mutanenmu na arewaci ne har yanzu kanmu yake cikin duhu, da har yanzu muna da ƙarancin wayewa. Yadda a baya kake riƙe takwabi, kake riƙe kwari da baka, kake siyan sabuwar adda a wasa, a yanzu idan ka ce za ka tsaya da sayan sabuwar adda, kwari da baka, takwabi, wa'innan abubuwan su wuƙa, wa ke kallon su yau a matsayin makami da idan ya ganka da su ko da bindiga zai razana? Ba zai razana ba. To a ƙasa kuma a gwamnatance halal ne a tsarin gwamnati za ka iya zuwa gurin jami'an tsaro kai magana da su ka sai bindiga kuma a yi mata rijista. Wannan halal ne a gwamnatance, a kundin tsarin mulkin ƙasa ya yarda da haka. Idan har ya zama kana da wannan makamin, ai kun ga kafi mai takwabi a gida, kafi mai gatari, kafi mai barandami, kafi mai wuka, kafi mai kwari da baka. To kun ga idan har da wannan a gwamnatance ka je ka yi rijista, bayan da za a yi ɗan ta'adda ya hauro maka gida ya dinga tunanin zai zo ya kashe banza ya tafi, bayan da za a yi. Saboda dama makamin da yake gadara da shi shine bindiga ce da yake tunanin idan ya zo, saboda kai baka da komai a hannunka, zai iya sa idan kana da miliyan nawa ka tattare da kanka ka ɗura a buhu ka sa masa a bayan mota har ka masa godiya kuma ka raka shi bakin gate ya tafi da kuɗin. Saboda me? Ya riga ya san baka da makamin kare kanka. Amma a koyaushe idan har ya zama makami da yake tafiya a zamani, tunda gwamnati ba ta hana ba ka saya ta sani, jami'an tsaro su yi wa abin rijista, to kun ga wannan zai baka ƙarfin gwiwa. Idan kai mai kuɗi ne, zai zama kana da nutsuwa a cikin rayuwarka a inda kake zanne. Sannan idan aka ce kai mai wata harka ne, duk inda kake, to abin da zai baku mamaki, ba ma masu kuɗi a nan ba, yanzu ka shiga yankin Taraba, ka shiga yankin Adamawa, ba ma mu fa da lafiyar mu ba, masu gadin shanu, masu gadin shanu, Fulani da suke yawo da shanu a daji saboda matsalar masu fitina na ɓarayi, idan aka ba su kiwo akan saya musu bindiga, a yi wa bindigar rijista, kaga suna tafiya da bindigar su a rataye. Kai kuma ka tara miliyoyin kuɗi, ka aje manyan motoci, amma mutum da pistol, ‘yar ƙaramar bindiga, sai ya sa ka kai abin da za ka zo kana nadama a ƙarshen rayuwarka. Kun ga shi yasa akwai wani malami a nan jihar Bauchi, shi tun ma mutane kansu bai waye da yawa ba, ya zama ya sai bindiga mai kyau ya mata rijista. Ya ce shi duk wanda zai zo kashe shi, ya ce to ya zo a ɗayan biyu, ko shi ko shi.
Ya ce amma ba za ka zo ka kashe ni ka tafi a banza ba. To kun ga tunda a tsari na gwamnati ba laifi ba ne, ta halatta haka. Wani abin ya kamantu idan har yanki ba zaman lafiya ko da wata matsala, ka yi ƙoƙari ya zama ka san yadda za ka. Yanzu kun ga a tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da suka ce shine duk mutum ƙwaya 400 ya kamata su zama suna da ɗan sanda ɗaya, kamar yadda muka faɗa a wancan satin. Duk mutum ƙwaya 400 ya kamata su zama suna da ɗan sanda ɗaya. Yanzu muna garin Potiskum, jihar Yobe. Idan za ka kasafta iya jama'ar Potiskum, wallahi ko mutum 500,000 za ka yi, kaga ka ƙara mutum ɗari ɗari a kai, ko ka yi mutum 500 500, in ka raba 'yan sandan Potiskum wallahi ba su kai adadin mu ba. 500 500 ɗin nan in ka raba 'yan sandan Potiskum ba za su kai haka ba. To kun ga ashe Allah ne ke tsare da mu kawai. Don haka wannan yana daga cikin alamar amanar gari, ya zama mutanen garin da wani matsala za ta afko za su iya kare kansu, ba daidai su fita suna guduwa. Kun ga a wancan zamanin, ai kusan zamanan baya da babu bindiga ba ta yaɗu ba, za ku ga duk gidajen iyayenmu da kakanni idan ka shiga sai ka same su da wannan kwari da baka da barandami da takwabi da wuka, makami dai irin na wannan lokacin wanda idan abu ya faru za ka iya kare kanka. Sha Allah subhanahu wa ta'ala bai ce wa ɗan adam kawai ya nemi guri ya zanna, duk abin da ya zo kawai shikenan ya ɗaga hannu ya yi addu'a ba. Akwai abin da dole sai ka sa jikinka. Shine abin da ayar Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa musulmai su tanadi. Kar a ce kullum kana zanne kaza za ta mutu jikinka babu wukar yanka ta, gidanka babu wukar yanka ta, sai dai wukar yanka kayan miya. Ayan saboda yanayin da muka tsinci kanmu, wallahi gidaje da yawa idan kaza za ta mutu ko in kaza za a yanka sai an zo makwabta neman aron wuka. Wuka ba sai an zo makwabta neman aron wuka. Abinda zai ba ku mamaki, a jiya ne ina ko shekaran jiya na shiga anguwar Tandari, nake jin ana magana yara samari sai su zo su nemi guri kamar mutum biyu haka ko uku, sai zo su nemi guri su zanna a waje kan irin sok away ɗin nan. Sai ka rasa me ya kawo su, ka rasa ka tsammaci ko wani suke jira. Ba wanda suke jira, yan iskan gari ne barayi. Za su zo da bakin mangariba ko da an yi mangariba su zanna, suna lura da wane mai gida ne ya dawo, wane mai gida ne bai dawo ba, wane mai gida ne yake gari, wane mai gida ne baya gari. Idan suka fakaici yanayin gurin da yanayin suka fuskanci gurin, to abin da zai faru idan dare ya yi, wannan matar da mijinta bai dawo ba ko suka fahimci cewa mijinta baya gari, to duk ihun da za ta yi ba abin da zai hana su shiga gurinta. Wasu ɓarayi ne masu satar kaya, wasu kuma mazinata ne masu faɗi. Abin da zai ba ku mamaki, wanda abin ya faru a makwabtansa shi yake faɗa mu. Ya ce mun yana zanne a cikin gida gabanin wajen asuba, ma'ana dare ya yi amma ba a yi asuba ba, amma dai kusan dare ya tafi. Kan ina kamar ya ce ko ƙarfe 2 dare ne ma, kun ga ba ma tafi wajen asubar ba, amma dai ai dare ya shiga sosai.
Sai ya ga kira na waya, an kira wayar matarsa. Yana ɗagawa, da yake ya san sunan matar makwabtan, sai ce mata, "Wancan tana kiran ki fa a wannan daren, me kuma ya faru?" Ya tsaya tunani me kuma ya faru, sai ya zama kawai sai wayar ta katse. Da ta gaba a ɗauka ba, da yake alhamdulillah yar makaranta ce, tuni-tuni sai ta tafa text kawai ta turo a wayar cewa, "Wancan, ki gaya wa mijinki fa ga barayi sun shigo mana. Barawo ne yake shigowa, ya zo ya sa hannu ya buga gilas ɗin ɗakin, ya fasa gilas ɗin wundan, ya sa hannu yana ƙoƙarin zare sakatar, zai ɓalla gun zai shigo. Kuma na yi ihu, na yi ihu, na ga bai gudu ba, ƙoƙarin ƙara shigowa yake." Mun fahimta, ƙoƙarin ƙara shigowa yake. A wannan lokacin text ɗin yana shigowa, sai ce mata, "Kin ga ina ƙoƙarin kiran, muna ƙoƙarin kiran ta ma, ga ta ga nan text ya tuta shi ya shigo wayar, kuma daga wayar ta ne." Yana budewa sai ga text ɗin, abin da take bayani kenan. Ya ce daga shi sai gajeren wando kawai ya fa riga, ya ɗau wata sabuwar addarsa, kawai ya kama katangar gidan ya jira. Ya ce ɓarawan yana jin kama katanga da alamar kokuwar durowa, shi ma sai ya kama katangar makwabta, sai ya dira ya fita. Da kuma ikon Allah, shi mai gidan da baya nan ake dirawa gidan nasa, ɓarawon ya dira gidan nasa. Mata biyu ne da shi, ɗaya tana cikin gari, ɗaya tana cikin tandare. Idan ya je ya kwana 2 a gun wannan, sai ya zo ya kwana 2 a gun wannan. Kuma gidan ya kai ya ɗau mutum biyu. Da ya ji labarin haka, dama ɗan abin da ya rage kaɗan ne ya rage ya ƙarisa. Ya ce to zai zo ya ƙarisa kawai, ya tara matan a gida ɗaya, shi ma ya dawo gurinsu, su zama kullum yana tare da su don su fi samun nutsuwa. To ku faɗa mu yanzu a nan, da a ce ita wannan matar ta wannan wadda ya dira da addar, irin mata ne wanda, ko ba ma mata ba, ai akwai mutanenmu da yawa wanda suke da wata aƙida, wanda aƙidar ba aƙida ba kai, suke da wani tsari wanda tsarin ta wani ɓangare akwai kuskure. Kuskuren shine da ka zo za ka kwanta ka ce wai kai za ka yi switch off na wayarka, za ka rufe wayarka. Idan ka rufe wayarka ka ce ba ka son damuwa, to kuma ka za ta iya kwantawa ba ta da lafiya, dare ana neman ka a rasa yadda za a same ka. Babanka wani matsala za ta iya samunsa, kai ɗaya ake so a kira ka magance matsalar, baka da yadda za a yi. Yayanka ko ƙaninka ko ‘yar uwarka ko ɗanka, dole dai wata rana wani abu zai iya faruwa. Gara ka bar wayarka a buɗe, idan har aka kira duk dare ka ɗaga. In ka ji uzuri ne wanda ba za ka ɗauke shi a yanzu ba, sai ka ba wa mutum uzuri, ka ce masa ya bari sai lokaci kaza kwa yi magana, ko sai gari ya waye, wani uzuri. Amma ka ce ka je za ka kwanta ka rufe wayar, yanzu wannan makwabcin da a ce wayarsa a rufe ne, wayar matarsa a rufe ne, me kuke tsammanin zai faru? Sai dai ita wannan makwabciyar ta wayi gari tana ba da labari, in ma ɗan iska ne da ya zo zai mata faɗe, sai ya yi abin da zai. In ɓarawo ne da ya zo zai kwashe kayan ɗaki, ya cire TV, ya cire waye, sai an wayi gari dai a ji labari. Kun ga mutane masu sharri suna ba. Sau nawa za ku ga a diro gidan mutum, gaba ɗaya ɓarayin da suka diro gidan, gaba ɗaya ɓarayin da suka diro gidan ba su fi mutum uku ba. Ƙwaya ɗaya ne zai zama ma in ba sa'a ba da wata bindiga, irin bindiga mai tashi da tokan nan da lankangiya, ko me ake cewa ita, irin ta kauraye, ƙwaya biyu da sanduna.
Su zo su sa shi abin da duk baya tsammani. Amma ya kuka gani idan da shi ma makaminsa a hannunsa? Tun ka leƙo ta windo ka gane cewa 'yan iska ne, ai ina ga saƙon faɗuwar ɗayansu ne zai isar musu da cewa ka gansu. Da ka seto shi ta windo suka ji ka kau da shi, ai ba abin da zai tsere su, guduwa za su. To tun asali tsarin musulunci bai yadda ka zanna haka kawai, ko kunama ce ta zo ko maciji, sai dai ka kama gudu kai da matar kuna ihu, ku ce ku taru a kusurwar gado kuna ihu, maciji, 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 maciji. Ha haka ne mana, ba ka da sanda a ɗakin ka kam, idan maciji ya fita ba idan ku ce ku tare kai da matar a kusurwar gado ba. Kai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sabon aure, ya je yaƙi, sun dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo, da ya dawo, wato ina son ba mu misali yadda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma duk rayuwarsu haka take. Da ya dawo sai ya baro gurin, ya baro, an dawo kowa an gama uzurin da za a yi, ya baro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makaminsa na tafiya yaƙi. Ya taho gida sai ga matarsa a bakin ƙofar gida ba ɗaki ba, tana zane ta yi shiru. Yana shigowa ya ce mata, wance yaya ne? Ta ce wallahi maciji ne a ɗaki. Maciji kuma? Ya ta ce e. A ina yake? Ta ce a kan gado. Ya hau ya zanna ya daɗe. Allah, abin da zai ba ku mamaki, ya ce mata mu shiga. Suna shigowa isassa ke da wuya ya ga macijin ya naɗe a kan gado ya fasa kai. Wallahi kawai ya sa wa macijin makami, ba ruwansa. Da yawa kuka gani idan baka da komai a hannunka, sai dai a fara shela a makota ana ihu a anguwa, wa iya kama maciji? Ko ba haka ba ne? Haka za a yi. Amma dai kuma a wannan lokacin Annabi sai ya hana irin wannan tsarin. In maciji ne aka gani, Annabi ya ce akwai maciji na iska. Annabi ya ce in an zo da farko a fara yin magana da maciji. Domin shi wannan sahabin da ya zo ya sa wa macijin makamin fa bai kai labari. Macijin iska ne, iska ne. Ya zo ya sa wa macijin makami. To ai kusan wadda duke bin manzon Allah jarumi yana ga ya je ya buga da manya-manyan arna 'yan iska ma, ballanta na maciji a ɗaki. Yana zuwa ya sa wa macijin takwabi kawai, ya fasa macijin. Matarsa ta ce tsakanin shi da macijin ba ta san wanda ya riga mutuwa ba. To daga nan sai mazan Allah ya ce an maciji aka gani, kar a yi gaggawar dukansa ko kai masa makami, a fara mar magana. In kai ba macijin gaske ba ne, ka yi haƙuri ka bar gunnan. In kai ba macijin gaske ba ne, ka yi haƙuri ka bar gunnan. Kaga nan gurin kwanciyar mu ne ko gurin hutawar mu ne, dan Allah ka yi haƙuri ka fita ka je ka rayu a inda kake rayuwa. Annabi ya ce macijin gaske ne zai bar guri. In an yi sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau uku ya ƙiji, to sai a ja wani sunan Allah kawai a gama da shi. Haka ya kamata ma. Allah Usman, za ka haƙura da kwana a ɗakin ne saboda shi? Ka gina gida kuma shi ya zo ya ƙabe ƙabe a wuri. Kuma kai ba za ka iya wai ka nemo mai kama maciji ya zo ya hura huran maganinsa da waye ya fi da shi ko kuma laruna. Wannan shi ne. To kusan a cikin mako da shi ko ja baya gani ba zai iya buge ta da kansa ba, saboda shi kawai tsoro. To akwai wanda za ku ga bera ma da shi yake daga ɗaki. In ya ga bera, shi beran yana tsoron ka, kai ma kana tsoronsa. Haka ake yi.
Allah ya taimake mu. Yace wa hasal adadu shartun fil ibtida'i, wannan adadin doka ne a wajen fara sallar juma'a, cewa dole sai mutane sun kai 12. Fa in fadu min kalifil imami, idan kuma sun kai 12 har sun wuce, misali ka kaddara a ce masallacin ya kai mutum 500 ko 1000 ko 2000. Misali, menene aka fi samun su yanzu na a terrorism a cikinmu? Na'am, ban ji ba.
Misali Boko Haram.
A Boko Haram a yankin mu ma ta yi sauƙi. Yawwa, a kidnapping ai mutum da suke kama yan bindiga za a ce kawai, ko irin yan bindiga, ko har Boko Haram ma za su shiga yi. Na za su shiga, tunda su ma terrorism din ne, suna iya kama mutane su shiga da su daji.
Za su shiga mana.
A yankin mu kenan, mu Boko Haram muke fama da ita, yankin Sakkwata, Katsina, su kuma yankin nafi irin yan bindiga ne.
Malam, yankin nan ma kidnapping da an fara fama da shi ba.
Mu ma yankin namu?
Gaskiya na kai ga lungunan nan haka an fara fama.
Mu ma yankin an fara matsalar kidnapping din?
Gaskiya an fara.
To fala hawla wala quwwata illa billah. Ta Allah ya mana magani. Amma in Allah da namun ba za ta daɗe ba, kuma ba za ta kankama ba insha Allah. Dan haka an fara sallah, ga jama'a da yawa, sai aka ce kuna sallah, sai aka ji mashina suna zuwa wur haka, ana jin zuwan mashina da yawa. Kawai wanda suke nesa sai suka gano wanda suke kusa. Ana sallah, an yi raka'a biyu, an yi raka'a, an yi kabbarar farko, ko an ma yi raka'a ɗaya, sai aka ci yan kidnapping ne ko yan Boko Haram, ga sunan sun nufo masallaci. Ta wannan babu laifi don mutane sun gudu. Idan mutane suka gudu daga wannan gurin duka suka watse, wa baqiya minhum 12 li salamihi, da suka tsere sai zama iya mutum 12 kawai su suka rage a cikin wannan masallaci. Su 12 na kawai su suka rage a bayan liman. Malam ya ce mana idan har liman ya yi jarumta shi bai gudu ba, wayannan mutum 12 ko 13 ko 15 suka rage, aka samu aka kammala sallah da su, malam ya ce mana sahat, sallar juma'a ta yi.
Na'am.
Wa illa, in kuma jama'ar da suka tsere din ba su kai mutum 12 ba, su wanda suka tsere sun fi yawa sosai, wanda suka rage ba su ma kai mutum 12 ba, kamar mutum 11 ne suka rage, ko mutum 10 ko mutum 9 ko 8. An fahimta? Malam ya ce mana fala, sallah ba ta yi inganta ba.
Na'am.
Abin da ya sa aka ɗau wannan hukuncin, akwai lokacin da aka yi wani matsalar yanayin abinci a garin Madina. Da aka samu matsala ta abinci, ana zanne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama huɗuba, aka kabbarta sallah. Da aka kabbarta sallah, ana cikin sallah, to lokacin mutane da yawa ba su fahimci musulunci da kyau ba, musuluncin bai yi ƙarfi kowa ya fahimce shi da kyau ba. Don haka da aka ji ana cikin sallah, sai kawai aka ji mutane wanda suke gefe suna cewa ai ga mutanen da suke tahowa da abinci daga Siriya sun shigo, ai ga masu zuwa da abinci sun shigo, ga masu shigowa da abinci sun shigo. To abinci kuma ya zama wawa wawa ne samunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kawai sahabbai gaba ɗaya sai aka watse daga bayan annabi, aka bar sallah, aka zo tarar kayan abinci kawai.
Na'am.
Sai ya zama jama'ar da suka rage tare da manzon Allah mutum 12. Ba kun sa annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin ka ba ne, ba sai ya waiwaya ya gane waye da waye a bayansa ba.
Na'am.
Ba waiwayen, ya san jama'a da suke bayansa. Tunda ya ce yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba.
Na'am.
Don haka a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kammala sallarsa da mutum 12 ɗin nan. Daga nan Imam Malik ya tsayo akan cewa jama'ar da suka kai 12 a ƙaranci da su ne in matsala ta faru za a iya kammala sallar juma'a. Idan sun rage ba su kai mutum 12 ba kuma, abin da za a yi sai dai a haƙura da sallar juma'a a yi azahar. Ɗaliban ya waiwaiwai ga jama'ar da suka rage ba su kai mutum 12 ba, to wannan kan ba magana, sai a haƙura kawai a yi azahar. To ana cikin yin sallar azahar ko an yi azahar an idar, kawai sai ya zama an yi azahar an idar, sai jama'a suka dawo. Mun dawo, mun dawo, mun dawo, mun dawo. Ai wanda muka ji tsoron nasu muka watse, ai wucewa suka zo yi kuma sun wuce. An fahimta?
Na'am.
Ba an yi azahar ba, sai kuma ya zama da yanzu jama'ar da ake son ai juma'a da su sun dawo, to kawai sai a dawo a yi sallar juma'a.
Na'am.
Yi mana, ai sallar juma'a ta fi azahar ɗin kai, sai a dawo a yi sallar juma'a. Dama ya riga an yi huɗu ba, yawwa, hudubar ba ta ware ba. Ya ce wa illa, in kuma ba su kai haka ba, fala, ba za a yi sallar juma'a. Asalisu, na uku, aljami'u, masallacin juma'a. Fala tasihu fi ghairihi, sallar juma'a bata inganta cikin gurin da ba masallacin juma'a ba. Ma'ana duk masallacin da ba an kafa shi a asali don sallar juma'a ba ne, to bai inganta kuma a zuwa ce za a yi sallar juma'a ba. Kamar yanzu yadda za ku ga wanda bai yi karatu ba yana tsintar kansa a ciki, wani idan ya je masallacin juma'a ya rasa sallah, in suka tashi sai su dawo, in suka tafi dama suna da ɗan yawa, su biyar ko su shida, da suka je suka rasa sallah, kawai idan sun dawo hanya, kawai yadda ake yi, in sun ga wani masallacin unguwa a buɗe, kawai sai su shiga, sai su gabatar da mutum ɗaya su ma ya ja musu sallar juma'a su ya musu raka'a biyu. Da kun ga wannan ai kwata-kwata bai halatta ba.
Na'am.
Su dama a asali a adadin su ba da yanayi, in dai ba rashin karatu ba, bai halatta su yi sallar juma'a. A zahar ɗin ma idan ka idar, idan ka je ka samu an yi sallar juma'a an idar, a zahar ɗin ma ba a yadda ka yi ta a masallacin juma'a. Ne ka samu an yi sallah, sai dai ka dawo gida ka yi sallar, ba za ka yi sallah a masallacin juma'a. Fala tasihu fi ghairihi, sallar juma'a bata inganta ba a cikin wani masallacin juma'a. Wala ala sadihihi, ko aka rufe masallacin juma'a, sallar juma'a bata inganta a yi ta ba. Ma'ana liman yana ƙasa kawai ba kowa a sama, kai ka hau sama ka ce kai za ka je kai sallah ka a can, kamar a ce masallacin yana da beni. Sai dai idan ya zama kamar a ce an tsara masallacin dama mai bene ne, jama'a a sama, jama'a a ƙasa, wannan kan babu matsala. An fahimta? Wannan shi ne. Amma a yi masallacin, ku kaddara a ce ai za ku ga akwai masallacin juma'a da an yi ake gina islamiyya a sama, ko akwai masallacin juma'a da an yi ana gina islamiyya a saman masallacin, saboda ɗakin aka yi ta. To ai cikin wannan islamiyyar ba masallaci ba ne, don haka ba za ka hau cikin wannan islamiyyar ka ce za ka je ka yi sallar juma'a. An fahimta? Wannan shi ne. Wala fi baiti qanadilihi, malam ya ce har ɗakin fitila.
Ɗakin fitila ba bai halatta ka shiga ɗakin fitilar masallacin juma'a ka ce za ka bi sallar juma'a ba. Wa fi ma'anar jami'i, a cikin ma'anar masallacin da yake zama matattarar jama'a na juma'a kenan, fi haƙƙi gairihi, cikin haƙƙin waninsa, rihabuhu, sararin masallacin a iya tsayawa a musalla nan. Wa turuqul muttasilatu bihi, da kuma hanyoyin da suke saduwa da masallacin. Yanzu da yawa za ku samu idan an je masallacin juma'a, ai mutane sukan tsaya, kaga masahu ya fito daga masallaci har kan kwalta. To babu laifi irin wannan, a iya tsayawa a yi sallah a nan, saboda dukka wa'inan su ma suna cikin tsarin sararin masallaci din. Idan tasalati sufufu, malam ya ce, amma fa idan sahu sun sadu kenan, ba a so kai kawai kowa yana can masallaci, kai ka fito inda babu kowa ko ba sahu kawai ka zo ka kafa naka. Wannan ba a son wannan. Kun ga wannan kuma da yawa a cikin mutane sai wanda Allah ya ganar. Da yawan mutane daga cikinmu za ku ga ana samun wannan matsala. Za ka samu a idan har ya zama an zo ana sallar juma'a, wani sai ya je ya yanki feginsa daban ya tsaya a wani guri guda ɗaya, shi ba zai je ya shiga cikin jama'a ba, wanda kuma hakan laifi ne. An fi so in sahu ya iso wannan guraren sai ka tsaya. Amma a ce iya ƙwarya cikin masallaci ya ishi kowa da harabar masallaci iya inda aka kewaye, kai kuma ka fito kan hanya ko kan wani bayan wata katanga ka ce za ka bi sallah a nan, ba a so. Wa zaƙal masjid, kuma malam ya ce mana ya zama masallacin ya yi kunci. Idan ya zama masallaci ya yi kunci, to a nan kuma kun ga ai za a iya fitowa waje. A malam da ku ne yan agaji, wannan karatun yana da kyau ya zama kun san shi. Yan agaji, duk da ma mutane suna rena ku idan ku zo kuna musu magana, kaga mutane suna wani gatsali ko suna wata magana ta rashin girmamawa ga wanda suka zama 'yan sanda ne na musulunci, to yana dai da kyau ya zama kun ɗan san karatu irin wannan, wanda ko a nasihance za ka gaya wa mutum cewa Allah ya hana ko addini ya hana ko manzon Allah ya ce kaza, ya kamata dan gurin ba gurin tsayuwa ba ne, kaɗan shiga ciki shine ya dace, saboda nan kaga ka ware kai ɗaya, wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ya mana to ai kusan dama ya kamata ɗan agaji ya zama aƙalla ya ɗan san wani abu mai ɗan yawa na addini, ba don komai ba saboda kar ya zama ne kawai yana abun da kayi ne, abu da yawa za a iya zuwa da shi ya rasa yadda zai yi da shi. Yanzu kun ga da yawa ba suna girma ba, sai kaga mutum har ya girma wai bai san cewa wai a kifa takalmi ya kalli sama ma ba matsala ba. Sai kaga mutum ya je masallaci ya yi wayo, kana ganin ya yi san me yake. Idan wani ya ɗan tsaya an yi irin sahu a rana, ai kun ga wani yana ɗaukan takalmin sawari ɗaya sai ya kifa da ɗaya, saboda dai kan rana ta haska cikin takalmin ya ɗau rana. Sai wani ya dinga ganin laifi har ma ya zo yana jujjuya takalmin, wai takalmin yana zagin Allah. Kun ga ai wannan an samu gazawa ce. Don haka akwai tsari mai kyau da duk wanda ya kamata ya agaji ya zama ya fahimta don yadda zai zama zai yi aikin a ilmance. Allah ya ganar da mu. Arabi'u, na huɗu, al-khutbatu, malam ya ce mana huɗuba babban aiki. Qabla salati, kafin sallah. Wala tasihu al-khutbatu illa bi huduril jama'a. Huɗuba ba ta inganta a fara yinta sai jama'a sun zo. Allati tanaqid bihimul juma'atu, wanda juma'a take kulluwa da su. To a nan huɗuba, a matsayinka na liman da kake huɗuba, Ana so ya zama kana da wasu kunnuwa a cikin gari. Kunnuwan kuma masu gano maka abin da ke faruwa na alkhairi a cikin gari da na sharri.
Na'am.
Idan na alkhairi ne, za a zo a gaya maka. Me za ka yi? Za ka ƙara kwaɗaitar da mutane akan aikata shi. Idan kuma na sharri ne fa, za ka yi gargaɗi a mutane kan su aikata, Allah ya hana. Da kun ga idan mun lura, shi wanda ya zama liman ana buƙatar ya zama yana da wasu kunnuwa da wasu maganai na gano abubuwa da na jiyo abubuwa. Menene na alkhairi yake faruwa a gano masa, menene na shari yake faruwa a jiyo masa. An fahimta? Yadda idan ya zo a cikin huɗubarsa zai saka wannan bayani sai ya isar wa al'umma. Dama manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da huɗuba shine isar da wani saƙo ne wanda wani zaka ga a ɗabi'ar rayuwarsa, ko mu a cikin mu yanzu akwai wanda in za a shekara ana wa'azi a anguwarsu cewa yake an takura masa, da an hura speaker ma zai tashi ya bar anguwa.
Na'am.
Akwai su. Akwai wanda shi da ba kiɗa ba, ba abin da zai kunna ya saurara a wayarsa. Ba zai ji ana yi ya je gurin ba, ba zai kunna a wayarsa ya ji ba, kuma hasale in an fara zai ce yanzu nan wayannan 'yan takura wasu zanna za su takura mana, ni anguwar ma zan bari. Sai tashi ya bar anguwar a matsayinsa na musulmi. Wanda malamai sun ce duk lokacin da ka ji ana isar da wata aya ta Alƙur'ani ko wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji a ranka cewa wannan mai wa'azin da kai yake, malamai suka ce ka tuhumu imanin.
Na'am.
Domin har nisan tsakaninka da Allah ya kai idan ana faɗar maganar Allah ka ji kaman kai kaɗai ake gayawa, kaman da kai ake. To idan da kai ake, shi wannan mai faɗa shi ya ƙago aya? Sannan idan da kai ake, an gaya ma ne don ka gyara ko an gaya ma don ka ci gaba da aikata laifi? In ka ji ana faɗar wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce in dai har ka ji cewa kamar wannan hadisin an jawo shi ne dan kai, suka ce kawai abin da ake buƙata ka fara istighfari, domin kana daga cikin munafukai. Wanda har ana faɗar wata magana ta manzan Allah kana jin wai ko da kai ake. Yadda ake so ka zama tsakaninka da Allah lafiya ƙalau, duk abin da ake faɗa na saƙon Allah a matsayinka na musulmi in an zo da shi ka ji cewa lafiya ƙalau, gunda kai kuskure kana neman gafarar Allah, amma yanzu za ka gyara, walau da kai ake walau ba da kai ake ba. Wallahi duk wanda ya san Alƙur'ani idan yana zuwa sallar juma'a, idan har wata rana ko sallar juma'a, ba sallar juma'a kawai ba, hatta sallah ta kamsu salawat, akwai lokacin da wani abu zai iya faruwa da kai. Kai ba wannan ba, irin mu malaman makaranta da ake koyar da Alƙur'ani, wannan kana iya samun kanka a wannan. Wani ya ɓata maka rai ko wani abu ya faru, cikin ikon Allah ka je za ka koyar da Alƙur'ani, wannan shafin da ka ɗauko za ka koyar wa yaran, ko manya ne za ka koyar musu, ko ka je za ka wuce ta ƙofar wani aji, sai ka ji ana karanta wata aya wanda ayar ta yi daidai da abin da ya faru da sau nawa ana samu.
In ka san larabci da ka da limamin masallacin sallar isha ya ja aya, sai ka ga liman ko ya san abin da ya faru tsakanina da mata ta yi, ko liman ya san abin da ya faru tsakanina da makwabcina, ko liman ya san kaza. Kawai in na haƙuri ne, Allah ne ke son a gaya ma ka yi haƙuri. Sai ake karanta ayar Alƙur'ani take faɗa maka. To ana sai ka jawo shi lima, sai ya jawo ayar da take magana a kanka. In wani abu ne kake so za ka yi na taimako, kun san sau da yawa shaidan yana zuwa mana, sai ka yi nufin wani aikin alkhairi, sai shaidan ya ta shiga yana fita. Idan ka ba da 2,000 nan fiye sauranka 3,000, dama 5,000 ce a aljihun naka, to kuma don me yasa za ka bayar? To ka bari mana, ka bar shi da in ka samu an jima ka bashi, ko ka bar shi sai gobe za ka bayar. To ka bar shi mana, in baka bashi ba ma ai zai samu wani zai bashi, ko kuma in ka saba bashi fa zai dinga dawowa kullum. Abu da yawa idan wurin wa'azi kake zuwa, wani abu ne ya faru a gidanka ko a kai da makwabcinka ko a majalisa, malam bai san da abun ba, sai ka ji idan an zo ana wani karatu sai ka kamar an ba wa malam labarin abin da ya faru. Babu ko ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ne yake so ka ɗoro akan hanya ta gari, sai Allah ya nufi kunnanka ya ji har ka fahimci me ake faɗa. Idan Allah bai so ka ji ba, zai iya yiwuwa ya zama ana faɗar maganar lokacin da ake faɗa kana danna-dannan waya irin na Malam Usman ɗin nan.
Na'am.
Sai ka ga an zo an wuce da karatun ma an gama maganar ma baka ji ba, ko baka fahimci me ake magana a kai. Ko kuma idan ma aya ce ta iya yiwuwa a zo karanta ta, hankalinka gashi kana masallacin ko kana gun, ya zama hankalinka ya ɗauke baya gun, ba ka fahimtar me ake faɗa, gangar jikinka ne a gurin, kawai kana tunani ne na wani abunka. Sai a wuce. In Allah bai so ka ci ba, ba za ka fahimta ka ji ba, za ka ji ka fahimtar ba. Amma daga an zo an fara wata maganar sai ka fara jin cewa kai dai kana ga kamar kawai kai ma aka saita yau dan kai ake wata magana. Ba mamaki a samu haka wata ran, amma kar ka ɗora wa kanka cewa duk inda ka ji wannan haka. Don haka ita huɗu ba hanya ce ta isar da saƙo. To kuma kamar yadda muka faɗa, liman ya zama yana da wasu masu kawo man labari ko hanyar da zai ji abin da yake faruwa a gari, wannan ba gulma ba ne, saboda ai shi ne jagora mai isar da saƙo. Idan har ya zama abubuwa da yawa ba zai ji ya gane ya sanar da mutane ba, to me amfanin huɗuba? Dama huɗubar ana yin ta ne don a isar da saƙo. Da kullum abin da muke yawan shan faɗa, yanzu ma za mu faɗa. Matsaltsalin mu a masallatan juma'ar mu da yawa, iya masu fure huɗuba su aka bari da aikin fahimtar da mutane. Ko yanzu da ake fure huɗubar ma kenan, da fa da ai ba a fure huɗubar ma. Liman zai so ya kama huɗuba, da yawan wanda suke ɗan zuwa makaranta, huɗubar dama ita yayi satin can, ita yayi satin nan, watan can ita yayi, wancan watan ita yayi, kawai kullum ita yake maimaitawa. Sai ka ga wanda suke zuwa makaranta sun haddace huɗubar. Dar ku ce wannan ma'anar huɗubar ba, iya karatun wannan karanta baƙaƙen shi ma sai a riƙe. Mun fahimta? Saboda me ba a yin komai sai ita. Ba modernizing, babu canjin tsari. To amma idan da a ce ana yin abun Yanda ya kamata, ya kamantu ya zama idan an yi huɗuba da harshen Turai da harshen Larabci, a yi huɗubar da harshen yaren mutanen gurin. Ka je masallacin Abuja, za ka ga ikon Allah. Huɗuba liman zai yi ta da Larabci, kuma zai yi ta da Turanci, saboda garin na yan boko. Idan ana wani taro, in ana wani taro, tunda limamin dai ba lallai ne ka same shi irin su Profesa Makari ne, ba lallai ka same shi iya jin yarurruka mabambanta na jama'ar ba. Saboda isar da saƙo ne mai muhimmanci, zai yi da Turanci, ya yi da Larabci, sannan kuma za a yi da Yarbanci. Bayan Yarbanci sai wani yare ne yake biyo shi a ƙarfi a Najeriya? Ibo ko? To sai a zo a yi da Ibo ma. Menene manufar a sa yaruka kala-kala ɗan kowane yare ya fahimci saƙon addini? Tama mu sai ka je ka samu idan aka riƙe takardar huɗubar ana haka kawai za a samu. Duk da haka sai an kai har ƙarshen huɗubar, ku kuna tsammanin ma wata aya ya kama ta Ƙur'ani yake.
Na'am.
Haka ne mana. Wallahi mutanenmu da yawa fa ba sa gane komai a huɗubar da ake, sai dai qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.
Na'am.
Daga abar qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum kan kowa ya sani. Sai ka ji an ce lokacin sallah yayi.
Na zo ƙarshe.
To abin yayi tafiyar da ba a tsammani, saboda limaman ba wadda suka cancanta ake samu a sama. Abinda zai ba ku mamaki, wasu masallatan idan kuna zuwa huɗubar ta minti 2 ake yi. Randa aka yi huɗubar minti 3 har za ka ji mutane masu bin sallar suna cewa yau fa an ɗan ja huɗubar nan ta yi yawa. Amma ita da yake gaskiya ba ta da farin jini. Yanzu da za a gaya wa mutane masu yin irin wannan, idan wanda ya gaya musu bai kai su shekaru ba, tare da sun san tsarin abin yadda addini yake so, sai a ce an musu rashin kunya ko ana musu rashin kunya ko ana gaya musu abin da ba a girmama su. To wane irin girmamawa ne ka zo kana ta faɗar abin da jama'a ba sa ji ba sa ganewa? Me amfaninsa? Inda ake buri isar da saƙo ne, to a isar wa mutane saƙo yadda ya kamata. Don haka wannan abun da ya dace kenan, ba kawai a zo a kama huɗu ba an gama ba abin da aka gane ba, ko kuma kullum huɗu ba abu ɗaya ake magana a kai, kullum huɗu ba abu ɗaya ake magana a kai. Wanda wani lokaci ya kamata ma huɗuban nan irin masu keke napep, irin masu haraji na kasuwa, irin direbobi da suke ɗaukan fasinja zuwa Kano, kai abin da kake tsammani da wadda baka tsammani dukka ya kamata ya zo cikin hudubar liman. Saboda ai jama'ar da masallaci yake tarawa iya tara mutane na kowane ɓangare kuma masu sana'a kala-kala. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya ga a zamaninsa mutane da yawa in sun tashi zuwa masallaci ba sa yin wanka, da kayan aikinsu suke wutowa masallaci. Masallaci ya ta tsami saboda mutum daga gurin aikinsa ko wanka bai yi ba ya taho masallaci. Annabi ya ɗaibi wasu satikai kawai in ya zo akan tsafta yake magana. In an yi maganar tsafta satin nan, satin gaba in an ɗan canza maudu'i, in an samu wasu lokuta sai ya dawo maganar tsafta. Manzon Allah ya ce aƙalla ko mutum baya wanka a duk kwanakin sati, manzon Allah ya ce duk ran da zai zo Juma'a ana so masa sunna ce mai ƙarfi yayi wanka kafin ya zo masallaci.
Na'am.
Har ka zo kana masallaci kana wari, wancan yana wari, wancan yana wari, masallacin ya kama wari.
Manzon Allah har yake cewa fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu Ibnu adam. Manzon Allah ya ce domin mala'iku yanda na gefen ka in kana wari zai ji ka takura mar, manzon Allah ya ce mala'ikun da ke zuwa su rubuta ladan sallar ku su ma suna cutuwa da warin da jikinku yake.
Na'am.
Ya kuka gani? Shi yasa za ku ga in za a je masallaci a ɗau kyakkyawan tufafi a saka. Kai ku lura har aske gashin hamata da gashin gaba ran yaushe annabi ya ce a aski? Ranar juma'a. Saboda suna daga cikin abubuwan da suke zama garkuwa wajen warin jikin ɗan adam. Su ma annabi ya ce ran juma'a ake so a aski. Ka aske, kai wanka, ka sa turare, kakka je masallaci kana wari. Barantana ma saurayi kan an ga yana wari, ai arun alayya. A babban laifi ne a ga saurayi yana wari. Da girmanka da wayewarka da shekarunka na ƙuruciya ta kuma kai tsafta a yanzu ba wani shekaru za ka yi. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Don haka idan jama'a sun zo ana so a yi huɗuba, kuma huɗubar wata za ta sanar da su mai liman yake magana a kai. Wallahu a'lam. A za mu haƙura haka nan mu tsaya, za mu tashi wa yustahabbu zinatu bi ahsani siyabi. A abin da muka fara daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Muna da tambaya ne? Na'am.
Karamakallah.